Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rumfar kara, kashi na 30.
Ruwa Hashim ya yayyafa mata har suka samu ta farfaɗo. Tana ganin su ta ci gaba da kukan. Malam ya shiga mata nasiha mai ratsa zuciya da kuma falala da ladan da ke cikin yafiya a wurin wanda aka zalunta kuma yake da ƙarfin ramawa. Baba, ina son zuwa na ga Fu'ad. Ya jikinsa? Ta zaɓi ta katse shi ta wannan hanyar, da a yadda take ji ba za ta iya ƙyala Hayat ba, kotu ce za ta raba su. Ki yi haƙuri, Adam yana tare da shi. Gobe idan mun je sai ki gan shi. Ta amsa da to, tana mai jin zafi a ƙirjinta, ga kanta da ke bala'in sarawa. Ashe shi yasa take yawan mafarkinsa da fuskar jarirai yana kuka. Nan take sanarwa babu malam mafarkin, ya yi murmushi, don ya san ishara ce ake mata cewar ɗanta yana raye. Maryam ce a ɗakin ajiyarsu. Takardun makarantarta ne jibgi guda cikin akwatuna waɗanda aka kwaso daga gidan aurenta. Humaira ce ta yi mata rakiya. Da zarar ta ɗago littafi sai ta karɓa tana duba da murmushi. Kusan rubutunsu iri ɗaya ne, sai dai nata ƙananu ne akan na mahaifiyarta. Zuciyar Maryam ta cika da fargabar rashin ganin abin da take nema. Har ta so magajiya sai ta hango wata envelope ruwan ƙasa. Nan da nan ta buɗe ta zazzage littattafan da ke ciki. English novels ne, sai kuwa Allah ya taimake ta ta hango diary ɗin a ciki. Ta ɗaga tana mai jin sanyi a ranta. Kakkaɓe shi tai, yana nan yadda yake. Ga dukkan alamu babu wanda ya buɗe shi. A hankali ta buɗe ta karanta rubutun mijinta na shekara da shekaru, hawaye suka zubo akan kwancinta. Mama, menene wannan ɗin? Cewar Humaira tana duban littafin. Maryam ta dube ta tana murmushi mai ciwo. Da wannan littafin zan sa hukuma ta hukunta duk wanda ke da hannu akan kisan mahaifinki. Ki taya ni da addu'a domin mai nasara. Nan da nan idanun Humaira suka yi raurau, ta rungume mahaifiyarta tana hawaye. Mama, ba zan yafe wa duk wanda suka kashe min mahaifina ba. Na tsane su da duk mai ƙaunarsu. Sun kashe min rayuwata. Sun sa ban yi kyakkyawar rayuwa da shi ba. Bai san ni ba. Tausayinta ya ratsa zuciyar Maryam, ta ɗan ja majina. Babu komai Humaira, kansu suka yi wa. Allah ya ji kan mahaifinki, ya sa yana aljanna. Ta amsa da amin da muryar kuka. Sai da suka yi mai isassu, kafin Maryam ta rarrashe ta, daga bisani suka bar ɗakin. Da wani irin farin ciki ta waye gari. Na farko, za ta je garin Kano, garin da bata taɓa zuwansa ba, za ta ga yaya Adam. Na biyu kuwa, za a hukunta wanda ya kashe mahaifinta, za ta ga danginsa kuma. Wannan ta sa tun asuba zumuɗi ya hana ta komawa bacci. Ta ɗaka Amira da Jamila duka da ya sa dole suka tashi. Fa'iza ‘yar Alhaji Mujahid, wacce ta kasance sa'a su, ta ja tsaki game da cilla mata fulo a fuska. Ke dai Allah ya sawaƙe miki, ‘yar ƙauye kawai. Wai ke biki iya komai a hankali ba? Humaira ta kai mata duka, ta kuwa kauce da sauri tana ‘yar dariya haɗi da miƙar gajiya. Ban iya ba, wallahi Fa'iza ki fita idona. Da Allah malamai ku tashi ku yi sallah ku shirya. Kuma ta Umma ta ce da wuri za a tafi? Amira ta ja tsaki. Ni fa ba ni da sallah. Amma ai ke tashi ki wanka ko? Faɗin Humaira. Wai ke zumuɗin me kike yi haka ne? Ko su mama dai na san yanzu suke sallah. Kuma ko za su yi wanka su shirya ba yanzu ba. Faɗin Jamila da ke mutsutsuka idanu tana mai miƙiya zaune. Ke ma kya faɗa. Wa ya sani ko ɗan Balaraban nan take son zuwa gani? Yayin nan naku mai aiki a Kano, mene ma sunansa kuka ce? Cewar Fa'iza, sada ta murɗa ƙofar banɗakin za ta shiga. Au, wai yaya Adam? Ke Humaira, soyayya kuke? Faɗan Amira wacce tuni ta ji baccin ya ƙaurace mata. Harara Humaira ta watsa mata, kunya duk ta kama ta. Allah ya sawaƙe, ke ma dai kin san yayana ne, babu soyayya a raina. Duka duka yaushe ne na cika 14. Ga jikinki kuwa kamar 'yar 18. Suka yi dariya gaba ɗaya, wanda ya daidai da murɗa ƙofar ɗakin da aka yi. Da sauri Fa'iza ta shige ban ɗaki. Maryam ce, tambaya ta yi masa kan hayaniyar me suke da asuba. Ƙarshe ta umarci kowannensu da ya shirya idan sun yi sallah. Washe gari da misalin ƙarfe 3 da 'yan mintoci na ranar Alhamis, Barista Abida don Salma takardun. Bayan sun kammala sa hannu ya miƙa wanda ya cancanta ga Halima, daga nan ya masa sallama ya fice. Halima na fita daga gidan ta yi wani murmushi, wayarta ta hau ƙara. Ta duba, Gwaska ne, sai kawai ta sa ta asalin ta tashi motarta. Tana yin gaba kaɗan wayar ta ƙara ɗaukar sauti.
Hajiya Murja kenan. Sai ma ta kashe wayar gaba ɗaya. Zan nuna muku wace Halima. Ta faɗa a fili gami da sakin murmushin mugunta. Don shigowarsu garin Kano take ƙarewa garin kallo baki a hangame. Bata ƙara tsinkiya ba sai da ta ji su akan wani titi, shi ba a sama ba shi ba a ƙasa ba. Daga iya har Jamila suka kama santinsa bayan an sauka. Faɗi suke ina ma ba a sauka ba. Unguwar Gandun Albasa nan suka yada zango, a katafaren gidan da Profesa ya gina. Sai ya zama na Baba Mujahid ne kaɗai yake sauka a gidan wasu lokutan, idan ya zo Kano da iyalinsa. Gini ne na bene, ya ƙawatu iya ƙawatuwa. Hannunta ta ja suka shige wani ɗaki, ta dube ta da kyau cike da damuwa. Wai ‘yar uwata, me ke faruwa haka dan Allah? Ina lura da ke kamar ba a hayyacin ki kike ba. Me ya faru? Maryam ke magana cike da rauni, tana duban Bilkisu da idanunta suka yi zuru-zuru. Magana ta yasa Umma murmushin yaƙi. Ba komai Maryam, kaina ke sara kaɗan. Amma ban da wannan lafiya ta ƙalau, kar ki damu. Na gode. Ta juya za ta fita. Dama akwai ‘yar haka tsakaninmu? Na ɗauka yanzu dukan ku kuna min kallon ‘yar uwa kuma ‘ya. Jin wannan ya sa Umma jiyowa ta fasa fita. Ki yi haƙuri, ni kallon ki nake kamar ƙanwata ma. Maryam ta nace da son sai ta ji matsalar Umma. A dole Umma ta aminta da ta faɗa mata, amma da hujjar sai sun yi sallah tukunna. Suna idarwa Umma ta yi zaman labarta mata komai tun daga farkon zaman ƙasƙancin da ta yi a gidan Hayat, har sadda ya haɗu da masoyiyarsa kuma tsohuwar abokiyar karatunsa Salma. Tun da ta ambaci Salma, ta ƙara da Fu'ad. Maryam ta shiga dogon nazari ga wata fargaba. Ta nutsu ta ji ƙarshen labarin yadda za ta fahimta sosai. Ba ƙaramar girgiza ta yi ba jin badakalar da aka yi. Fu'ad ɗan Bilkisu ne? Fu'ad ɗanki ne? Wallahi su ne, su ne wallahi. Abin da Maryam ke faɗi kenan gaba ɗaya ta ruɗe, idanunta kuwa kamar an watsa ruwan barkono. Sun kaɗa, ga ruwan hawaye da ke faman kwaranyowa. Su ne me? Me kike nufi? Maryam dai ba amsa, sai faman girgiza kai take tana kuka. Can Umma wani tunani ya faɗo mata a rai. Da wani irin gigita ta dubi Maryam. Alhaji Haisan mijinki ya taɓa zuwa gidana kafin rasuwarsa. Jin wata sabuwa Maryam ta ɗago. Shakka babu, hatta da zuwansa da ya rubuta a kundin sirrinsa. Umma ta bata labarin yadda suka yi. Maryam kuka, Umma kuka. Sun fahimci Hayat shine baƙin munafiki. Sai dai fahimtar Umma daban da ta Maryam. Umma abu ɗaya ta karanta. Hayat da Salma sun ci amanar Alhaji Haisam. Sun ƙwace dukiyar da ba rabansu ba. Sun zalunci marainiya Humaira. Yanzu ta ƙara gasgata cewar babu wani abu a duniya da Hayat ba zai aikata ba. Da alama ƙirjinsa babu zuciya. A ɓangaren Maryam kuwa, tunaninta ya tafi akan kashe mijinta. Wai ɗan uwanta, kuma jinin mahaifiyarta. Ƙani, uba ɗaya, har da sa hannunsa? Me ya fi wannan baƙin ciki? Ashe Fu'ad ɗin da ta rayu da shi, shi ma ba shi da laifi? Bai ji ba bai gani ba aka yi masa wannan yankan ƙaunar? Aka raba shi da mahaifiyarsa, kawai don a zalunci bawan Allah? Ya zama lallai mai shari'a da mutanen nan. Na ji ciwon kasancewar Hayat cikin wannan zuri'a mafi karamci da zumunci. Maryam ta furta cike da tsantsar damuwa. Sai da Humaira ta shigo domin kiran Umma bisa umarnin Uncle Hashim, sannan suka daina koke-koken. Ganin hatta ita Humairan ma ta ruɗe tana kukan su faɗa mata abin da ya faru. A dole suka rarrashe ta. Maryam ta dubi Umma da ke shirin fita. Idan asibitin za a je zan bi ku. Umma ta gyaɗa kai jikinta ba ƙwari ta fita. Nan kuwa ta tara hakan ne, da haka ta aika Maryam saƙo akan ta fito. A bakin mota suka yi kicibis da Malam Kabiru. Nan Umman ke sanar mishi cewa za ta yi musu rakiya ne, ta san komai. Ya jinjina kai. Kallo ɗaya ta yi mishi suka gaisa, sai bata ji daɗin damuwar da ke kwance akan fuskarsa ba. Sai dai a yanzu dole ce. Dama aski idan ya zo gaban goshi Hausa suka ce ya fi zafi. Kaɗan ma suka ji, akan ƙaton sirrin da ta sani. Dan harabar asibitin, Uncle Hashim ya kiran Adam. Hakan ya sa suna shiga suka yi kicibis da shi. Yana ganin Uncle ya rungume shi idanunsa suka kawo ruwa, sai dai ya dake. Ya ƙarasa ga Umma da ke kuka tun ganin da ta yi wa Adam. Tunaninta ya tafi akan shi kaɗai ne babban ɗanta namiji. Ashe ba ta da masaniyar abin da gobe za ta haifar. Rungume ta yi kafin ya ɗago ya share mata fuska. Nan kuma aka gaisa, sannan ya musu jagora zuwa ɗakin Fu'ad. Yana jingine jikin gado, Haidar ne zaune a gefensa yana kuka, domin kuwa kasa jurewa ya, sai da ya kira Adam yana roƙonsa ya faɗa masa inda Fu'ad yake. Ganin yanayinsa ba ƙaramin tashin hankali ya ji ba. Shigowarsu ce ta sa Haidar ficewa daga ɗakin bayan ya gaishe su. Fu'ad yana haɗa ido da Umma ya soma kuka, hannunsa ɗage a saitin zuciyarsa, wanda yake jin kamar za ta fashe. Da sauri Adam ya riƙe shi. Ya isa please. Idan ka ci gaba da kukan nan zan sa ta koma. Ka yi shiru.
Ya gyaɗa kai kamar wani ƙaramin yaro. Tausayinsa ya cika zukatansu. Fu'ad ya yi wani irin baƙi, ya sauya kamar ba shi ba. Umma ta ƙarasa ta riƙe hannunsa. Nan da nan wata tsatsan ƙauna ta shiga ratsa zukatansu. Tana son rungume shi, sai dai bata san ta yaya ba, gudun kada ta fama mishi ciwon shi. Tuni ya rungume ta duk da azabar da yake ji a tsakar kansa. Ba wai na raunin da ke a cikinsa ba, sai na zuciyarsa da ke mishi raɗaɗi.
Umma, ke ce mahaifiyata, ke ce.
Ya furta don ya ma rasa me zai ce. Ta ɗago kansa tana ƙara damƙe hannunsa cikin nata. Idan a baya aka ce tana kama da yaron sai ta ƙaryata. Takan dai yi mamakin kamanninsa da Adam. Takan manta cewar Adam kama yake da ita a fanni da dama. Bambancin Fu'ad da Adam ƙalilan ne. Hancin Fu'ad irin na mahaifinsa ne a maimakon ita. Sosai take kuka, wata ƙaunarsa na ratsa dukkanin sassan jikinta.
Ni ce Fu'ad, ni ce.
Ya riƙe hannunta game yana murmushi mai bayyana haƙwara, ga hawaye shaɓe-shaɓe a kan fuskarsa.
Ki yafe min dan Allah.
Ta yi saurin girgiza masa kai gami da rufe bakin.
Baka taɓa yi min komai da saninka ba. Idan ma ka yi, ni Bilki na yafe maka. Allah ya baka lafiya, ya yi maka albarka.
Ya ji wani sanyi, ya kwantar da kai a kafaɗarta, gami da sauke wata nauyar ajiyar zuciya. Ji yake kamar an mashi bishara da gidan aljanna.
Alhamdulillah, ko yau na faɗi na mutu na ji daɗi umma na.
Su malam suka ƙaraso, suka yi mishi ya jiki, duk ya biya nemi gafararsu gami da riƙe hannuwansu. Fuad ya jikin? Ya mai da duba ga mai maganar. Ya gane ta, mahaifiyar Humaira ce. Ya tuna abin da sa Hayat suke shirin aikatawa ga ‘yarta, sai ya ji gabansa ya faɗi. Ka amsa mana, faɗin Umma a hankali. Ya dubi Umma kamar wanda ya farka daga bacci, sannan ya amsa. Baka gane ni ba ko? Malam na shirin magana. Maryam ta ɗora da zancen bayan ta matso kusa da Fuad yadda zai ji da kyau.
Ka tuna Maryam? Matar Alhaji Haisam? Abokiyar zaman Salma?
Ya zaro ido yana dubanta. Cikin sauri ya sa hannu ya dafe kirjinsa.
Kun ga Allah yana sona da rahama ko? Yana haɗa da mutanen da na taɓa yi wa kurakurai a rayuwa. Yana bani damar neman gafararsu.
Sai ya fashe da kuka, wanda idan yana yi shi kaɗai san azabar da zuciyarsa ke mishi. Adam ya riƙe shi a karo na biyu, ya dube shi idanunsa a kaɗe.
Please!
Shi ne abin da ya iya furtawa, don ya rasa taya zai ce su fita su bar masa ƙaninsa ya huta. Uncle Hashim ya dube su. Ku yi haƙuri mu je daga waje. Girgiza kai Fu'ad ya.
A'a, kar ku fita don Allah. Umma na ki tsaya, kar ki ƙara barin ɗakin nan.
Ta jo sawaye sun zubo mata. Yana riƙe da hannun Adam ya dubi Maryam a karo na biyu.
Na gane ki yanzu. Ban taɓa miki kallon ƙurilla ba. Ko da na yi ma ba lalle ne na gane ba, saboda a baya da ƙuruciya ta tare da ni. Ashe biki mutu ba? Aka ce mana ki mutu. Kenan Humaira ‘yar daɗi ce?
Murmushi Maryam tai tana mai gyaɗa mishi kai, lokaci guda tana sharar ƙwalla. Ya riƙe Adam gam, jin da ya kamar ƙirjinsa zai tsage. Ɓangaren Malam Kabiru da Uncle Hashim sai suka shiga ruɗani, suka tuno labarin Maryam. Hankalinsu ya tashi. Idan Fu'ad shine ɗan da ake zaton na Haisam ne, ta tabbata da gaske Salma ce matar da ta yi zaman kishi da Maryam? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ya shiga nana ta a zuciya. Ya dubi Hashim. Dan fito mai magana. Ya furta ƙasa ƙasa. Hashim wanda shi kanshi ƙarin bayani yake nema, dole ta sa ya fita don jin abin da malam zai ce.
Na shiga ruɗu Hashim. Kada dai Hayatinmu ne ya auri Salma da Maryam ta faɗi labarinta.
Haka nake tunani baba. Idan ya tabbata ita ce, kenan da haɗin bakin Hayat a cin amanar marigayi Haisam. Ta tabbata kenan komai da aka yi kuma ya faru, har da sa hannunsa. Girgiza kai Malam Kabiru ya shiga yi.
Allah wadaran naka ya lalace. Wato duniya nan dai babu komai a cikinta illa darussan rayuwa. Yanzu Hayat ba zai ji kunyar a ce duk inda ya je buga cuta da jininsa yake yi ba? Da zuri'an mu? Tsatso ɗaya? Ko hauce ta kama Hayatu iyakar abin da zai yi kenan. Baba anya ba asiri aka mishi ba? Wannan masifin da ya ɗora rayuwarsa sun yi yawa. Kul, kada ka ƙara irin wannan zancen. Ka sani haramtacciyar soyayya ye, kuma ta dulmiyar da rayuwarsa a cikin hatsarurruka masu yawa da girma. Ina jiya mishi tsoron makomarsa muddin bai gaggauta tuba ba. Ina son ganin Hayatu kafin na bar garin nan. Baba ganinsa ya zama dole, domin dole ne mu shigar da ƙararsa kotu. Idan yana ganin ya ci bilis a abin da ya aikata ga Bilkisu, to wallahi ƙaryarsa. Ai dama rumfar kara ba abin dogaro ba ce, domin koman daren daɗewa gaskiya za ta yi halinta. Yanzu sai ya girbi abin da ya shuka. Allah ya kyauta ya shirya mana. Shi ne kaɗai abin da malam ya ce.
A asibiti dai sai ya koma wurin zuwan Umma, nan take wuni.
Tun tana ɓoye sauran jama'a, har malam da kansa ya haɗa mitin da Profesa da dukkanin jama'ar gidan. Ya zayyane musu komai. Masu salati na yi, masu kuka na yi. A ƙarshe aka yi fatan alheri ga Fu'ad. Sosai abin ya taɓa Humaira rai. Ta tuna yadda yake mutum mai barkwanci idan ya so. Yana da nutsuwa da kamun kai na rashin son raini. Amira kam sai da ta yi suman zaune, a ƙarshe ta ƙara godiya ga Allah da bai ɗora mata soyayyarsa ba. Suka dubi juna da Humaira, suka yi murmushin tuna hirarsa a Yobe kan Fu'ad da Shirem. Bayan kwana 2, motocin suka faka a daidai wani ginin bene mai kalar ruwan toka da fari. Motar Hashim ce a gaba, sannan ta Profesa da iyalinsa, sai ta Babu Mujahid da ta Abba. Kusan lokaci guda suka farfito. Babu Mujahid ne ya so yin gaba, suka yi musabiha da mai gadi, kafin ya ce a sanar da hajiyar zuwansa da iyayensa. Tsohon dattijon mai gadin ya miƙe, dan ba yau ya san Mujahid ɗin ba. Ya kalle ko lokaci-lokaci tare da Abba. Bisa umarnin Profesa suke zuwa su gaida Hajiya Karime, har suke zuwa a karan kansu jefi-jefi. Ya da isar da saƙonta a kansu shigo, don har Nura ta turo. Nuran san bai gane Maryam ba, ita kuwa kallonsa take. Ba ta yi mamaki ba, don a sannan yana yaro. Da a ce Sadiq ne, shi yake da tabbacin zai gane ta a kallo ɗaya. Hajiya Karima na zaune a falo ta sha lulluɓi. Sadiq wanda bai jima da zuwa gidan ba tare da matarsa Juwairiya. Yana zaune suna hira. Sallama su ce ta katse tunaninsu. Ba su tsammaci suna da yawa har haka ba. Sai da suka shigo kafin sallama Maryam ta ɗauki hankalinsu. Hajiya Karima ta miƙe tana mai jin kamar ta saki fitsari a wando. Sadiq ma miƙewar yana ambaton sunanta gami da salati. Hankalinsu ya koma ga Juwairiya da ke salati tana ambaton sunan Hajiya. Ashe su matai. Da sauri suka yi kanta aka yayyafa mata ruwa. Tana farfaduwa ta ƙara yin arba da Maryam cikin wanda suke riƙe ta. Ita ko Maryam kamar na Hajiya Karima da Haisam, shi ya ƙara tayar mata da tsohon fami.
Maryam nake gani? La ilaha illallahu Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni Karima jikar mutum huɗu, Allah ka yafe min. Kada ka ɗauki raina ban sa jika na Fu'ad a ido ba.
Abin ya so ba su dariya. Humaira ta kunshe baki dan kakarta ta bata dariya. Dowai dan ta ga Maryam ne.
Hajiya ba mafarki ba ne. Ni ce dai Maryam ɗin da kika sani, ban mutu ba.
Sadiq ya hakikance yanzu da gaske ne. Da haka ya lallaɓa Hajiyarsa suka haɗa hannu sosai da Maryam. Nan kuma sai Hajiya Karima ta fashe da kuka.
Maryam ina kika shiga? Ina kika tafi kika bar mu? An ce mana kin rasu har mun ci gumbarki. Ashe ƙarya ne? Me ya faru haka? Ina cikinki? Allah sarki Haisam, Allah ya maka rahama.
Gaba ɗaya kuma sai ta ba su tausayi. Aka koma kowa ya zauna, hannun Hajiya Karima na cikin na Maryam. Da alama dai ba kya son ganin jikar taki, tunda kukan ya ki tsayawa. Faɗan Abba cikin zolaya. Sadiq wanda ya zuba Humaira idanu tun shigowarsu, daga ya ɗauke sai ya maida, shi ya yi saurin yin magana.
Wannan ce ‘'yar Maryam ko?
Du suka dubi wacce ya nuna. Humaira ce, duk da hawaye da take sai da ta yi murmushi da ya bayyana da dimple ɗinta. Hakan ya sa Hajiya Karima ɗaukar salati.
Wallahi wannan jinin Haisam ɗita ce, ko ba a faɗa ba fuskarta ta nuna. Matso nan na ganki da kyau.
Humaira ta ƙarasa, ta rungume ta tana kuka da roƙa a ɗanta aljanna. Ta sake duban su.
Ba komai ne yasa nake matsa sai na je na ga jikana ba. Illa yawan mafarkin Haisam da nake, yana yawan ce min na je na ga abin da ya haifa. Ashe ba da Fu'ad kaɗai yake min inkiya ba, har da ke. Menene sunanki?
Humaira ko? Sadiq ya tari zancen da sauri yana dariya. Na Maryam ta tana a gabansa ma Haisam ya taɓa cewa sunan ‘yarsa ta farko a duniya Aisha Humaira. Ta gyaɗa masa kai tana dariya. Sai wuri ya hautsi ne da hira. Umma bata jima wani sosai ba, ta wuce asibiti wurin ɗanta. Adam da kansa ya zo ɗaukar ta, sai dai kwata-kwata bai shiga gidan ba. Zuwa yanzu ciwon Fu'ad ya fi komai tashin hankalinsa, duk da ya so ganin Humaira. Yanzu ma waya Dr. Ibrahim ya mishi akan ya taho da Umma. Wannan ta sa shi zuwa bayan an mishi kwatance. Tsaye yana duban ƙofar gidan iyayen nasu. Burinsa ya ga kiftar wani daga gidan domin ya tambayar da zai yi. Babu hanyar sanin komai da ke faruwa idan ba zuwa ya da kansa ba. Allah ya taimake shi ya hangi Bahar zai shige gida. Ya yi saurin kiransa. Bahar bai gane motar ba, haka nan bai hangi na ciki ba, sakamakon duhun gilashin motar. Haya da ya sauke gilas, ganin sa ya sa Bahar nufar wurin da ‘yar fara'a. Bayan sai gaisa ya ce, mutan gidan suna nan kuwa? Tambaya ta bashi mamaki, ganin haka Hayat ya sauya zancen. Ina nufin ba su fita ba? Eh, amma su babu malam ba su dawo ba. Ya gyara zama jan an zo inda yake son ji. Daga ina kenan? Ai da suka je Maiduguri gurin iyayen Anti Maryam sai suka wuce Kano.
Na ji an ce wurin dangin baban Humaira suka je. Bai san sanda tusa ta subuce mishi ta fito ba, har sai da Bahar ya mishi kallon ka san me kai kuwa? Yana muzure ya share gumi. Shikenan, ni ma yanzu na shigo garin, zan je masauki, idan na huta zan shigo. Ka kama bakinka, kada ka faɗa su baba na zo. Zai yi faɗa akan dalilina na ƙin shiga. Dama Baharin ba mai magana ba ne, ya amsa da to. Hayata ya saurin zuge gilashin motarsa ya fice, jikinsa har rawa yake. Ta faru ta ƙare, ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Ya san kuma shi kenan komai zai fito a yanzu. Wannan fa shine Allah kaka ka ranar tonon asiri. Haƙƙun ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Kuma yanzu sai dai kowa ya ta kansa, a dole gayyar ta watse. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.